Da ita su jefa ta wuta. Babansa ne Allah ya juya shi ya koma kura kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, kuma aka jefa shi a wuta. Kuma wallahi labarin gaskiya ne, mun yadda. Yawa, duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi mun yadda. Wallahi manzon Allah ya faɗa ne. Duk abin da manzon Allah ya faɗa in dai hadisi ne sahihi, wallahi tallahi mun yadda. Wallahi haka yake. Amma kaga wani rubabben profeso daga Abuja cewa wai in an faɗi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ji an ce an faɗi hadisi sahihi, to ba fa duk abin da manzo Allah ne ya faɗa gaskiya ba. Wallahi tallahi gaskiya ne manzo Allah ya faɗa. To amma sai gashi Sheikh Baffa Hotoro jiya ina kallo ya bashi wata amsa, amsar da ya kamata a ce ya fahimta wannan maganar ya rufe ta. Ce masa yayi, wallahi wannan amsan shine amsan da duk wani jahili zai iya ganewa. Yawa, duk wani jahili zai iya ganewa. Baffa Hotoro Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa yayi, ya ce yanzu kai profeso, rubabben profeso makaryaci na Abuja, babanka tsakanin shi da mahaifiyarka duk duniya kowa ya riga san sunan babanka wane ne, kuma wannan sunan ita kake amsawa. Lokacin da BBC ta hira da kai kace sunanka profeso wane wane wane. To amma wannan labarin da ka bayar fa, mahaifiyarka lokacin da ta ce kai dan babanka ne, mutawati wannan hadisin, wannan labarin ahadi ne, dan ita kadai ta san cewa babanka shi kadai ya mu'amalance ta a aure aka haife ka.
Shi ne babanka kuma baki.
Kowa ma haka ne ai.
Kowa haka ne.
A to lokacin da zai tara da mahaifiyarka zai kira shaidu ne ya ce ku zo ku gani? Sai ya kulla ɗaki ya sa sakata tukunna kafin a samu cikinka. Kaga ahadi ne. Yayin da ta fito ta ba da labari ta ce kai ɗanta ne kuma ɗansa ne, wannan labarin khabarul ahad ne, ita kaɗai ta san wannan.
Sosai.
To sai muka fito muka ce ba mu yadda ba, muna neman shaidu guda huɗu
Kafin mu yadda.
Ta ina za a samu shaidan malam? A lokacin da zai tara da ita sai da ya kulla ƙofa daga shi sai ita tukunna kafin aka samu cikinka. To yanzu sai aka ce ba a yadda ba. To dan Allah kuma shi khabar mutawatir daga 4 ne zuwa 100 yayi sama. Yanzu muna neman mutum 4 zuwa 5 wanda za su tabbatar da kai dan babanka ne. Za ka samu? Ah, to amma duk danginka sun yarda menene? Kai ɗansa ne. To haka hadisi ahad yake a cikin hadisan annabi.
Allah ya saka da alheri.
Ka fahimci saƙon. Wallahi tallahi sako ne, great sako mala. Ba kwana. Yawa. Kuma irin wannan karatu suke ganewa. Duk abin da zaka zo ka karanta na hadisai da sauransu ba za su yadda ba. Yanzu a cikin Jawahirul Ma'ani, cikin wannan Qur'anin nasu, kaga Shehu Tijjani ya ce ya ga annabi ya kazatan lama nama, ya ga annabi a fili, sukan zauna da annabi su yi hira. Wannan labarin Shehu Tijjani ne ya bayar. Ta ina za mu gaskatar? Ya ce bayan rasuwan annabi gashi nan. Ka san wai laifin ƙarya ya hallara ko? Yawa, laifin ƙarya hallara. Idan aka ce maka kana faɗa su ce ƙarya kake yi. Yawa, shi yasa sai mu zo da shi sai mu faɗa musu. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani a fasli na farko, faslus sani, yake cewa al-faslus sani fi fasli wirdihi wa ma adda Allahu litalihi, abin da Allah ya shirya ma duk wanda ya bi Shehu Tijjani. Yace shi ya haɗu da Aliyu Harazim ya ba da labari, ya ce akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce Shehu Tijjani ya gaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi labari, ya gan shi ya kazatan a fili, lama naman ba a bacci ba, a fili ba a bacci ba. Me ya ce masa? Qala li, ya ce ya ce min anta minal aminina, kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka minal aminin, duk wanda ya ganka ma amintacce ne, aljanna direct. Wannan maganan khabar ne ahad. Ta ina za mu yadda cewa Shehu Tijjani annabi ne ya gaya masa? Kenan Shehu Tijjani ƙarya yake yi. Kai kuma profeso idan ka fito kace Shehu Tijjani ƙarya yake, wallahi tallahi in kace wannan labarin da aka bayar ahadi ne baka yadda da shi ba, ka fita ɗariƙar Tijjaniya, ka yi ridda a ɗariƙar Tijjaniya, ka yi ridda. To yanzu wannan labarin kai kana so mu yadda da abin da Shehu Tijjani ya faɗa, amma saboda labarin da manzon Allah ya bayar innamal a'malu binniyati, kar mu yadda. Saboda manzon Allah ya faɗa, Umar ne ya rawaito hadisin shi kadai ya ji, saboda haka kar mu yadda, kar mu yadda, amma mu yadda da maganar Shehu Tijjani. Ka ji son zuciya. Sai ya ce wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabi, to dai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi.
Ka ɗauki buhun masara ka kai gidan Shehu Tijjani, aljanna ne, babu hisabi babu hiƙabi. Idan ya mutu kai wa jikokinsa, aljanna da ka shiga babu hiƙabi babu hisabi. Yi ɗinkin sallah wa 'ya'yansa, in ya mutu ko wa jikokinsa, da ka shiga aljanna ne, ba hisabi babu hiƙabi. Ka tsallake. Yawa, ka ji kenan. Sannan kuma ya sake cewa a ƙasa, ya ce wa man adani, wa amma man adani, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani, yanzu ire-irenmu wanda an riga ana ganin mu dama an samu makiyansa ne. Yawa, au abgadani, ko kuma yayi fushi da shi, to ka sani idan yayi haka, ya ce wa kullu man wato ainihin in kai haka fala, to idan ka kyamaci Shehu Tijjani, wato ainihin ka kyamace shi, in ka kyamace shi, ya ce wa kullu man ahabbani wala yu'adini, ya ce duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani, to ka sani fa ba zai mutu ba face sai yayi mutuwa ne irin na in ya mutu wuta zai tafi. Eh, wuta zai tafi. Yawa, saboda haka abin da ya kamata shine ku riƙe wane, ku riƙe Shehu Tijjani, ku saki Allah. Abin da yake gwada muku kenan. Yawa, kar ka kyamaci Shehu Tijjani. Ya, to kaga wannan labarin suna so yanzu sun karanta, gashi na cikin Jawahirul Ma'ani. Sun faɗa mu yadda, amma manzon Allah ya faɗa kar mu yadda. To menene dalilin da yasa wai suka fito da wannan maganan kasan? Manufar ta menene? Manufar shine akwai hadisai da yawa wanda suke da'ifai mawdu'ai wanda yan ɗariƙa suke kirkira. Komi suna da hadisinsa. Su suka zo suka ɗaura mutane akan niyya. Duk abin da zaka faɗa ka ce na waito kaza kaza kaza, ba su ba ne. Daga baya fitowar malaman Ahlus sunna suka zo suka kore wannan. Haka ne aikin da malaman sunna da malaman izala suka zo suka yi gaba ɗaya. To sai suke so yanzu idan suka sa maka shakka akan hadisan annabi, akan in ka ji ba ga dalle ne kasance manzo Allah ya faɗa ba, to hadisan su na ƙarya ma duka za a zo a manna su. Shine manufa. Sai ta yi balansin. Sai ta yi balansin, shikenan. Shine abin da suke haraba wani abu ba. Shine abin da suke hari. Yawa. So saboda haka wallahi idan manzon Allah ya faɗa abu ya faɗa. Mu dai wallahi mun yadda. Duk abin da yake cikin Sahih Bukhari ingantacce wallahi manzon Allah ya faɗa kuma mun yadda. In kai baka yadda ba wallahi mu mun yadda. Yawa, mu mun yadda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka idan manzon Allah ya faɗi magana, wannan maganan daidai ne. In manzon Allah ya faɗi maganan, maganan ta tabbata. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da mene ba, da lissafi ba. Allah madaukakin sarki shi yake azurtawa, saboda haka ka nemi hanyar arziki ta ya kamata. Kar ka takaita akan maula da neman abun hannun mutane. Tashi ka nemi naka, malami ya nemi nashi, jahili ma ya nemi nashi, kowa ya nema, Allah madaukakin sarki zai bashi. Allah madaukakin sarki shi yana rabawa ne, hannunsa, hannun Allah wato ainihin a sake yake. Kafirai suka ce yadullahi maglula, ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah hannunsa a sake yake, yana raba arziki ne ma wanda ya so. Allah madaukakin sarki ya azurta mu, ya azurta mu arziki wanda yake na ƙwarai, kuma ya raba mu da rowa. Sai Allah ya ce la yattakizul mu'minuna al-kafirina. Na'am.
لا يتخذ
Nuna.
المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Na'am. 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 Wannan aya la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake fada, ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, ana nufin ai Abdullahi bin Ubay wa ashabihi, ana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan wa duniya, shi ake nufi akan cewa la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, mu'minai ba sa rikan kafirai a matsayin wato ainihin majibanta lamari. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, to ba yi da wato ainihin wata wato ainihin mutunci ko karamci a wajen Allah madaukakin sarki, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan kayi haka ne a matsayin wato ainihin taqiyya, abin nufi ka ɓoye abin da ke cikin zuciyanka ka bayyana akasinsa saboda an matse ka. Ka kama hanya kana tafiya hanyar Enugu, aka zo aka tara motoci na mene, na Hausawa, kana ji aka fito da wani, kai me sunanka, what is your name? Yace my name is Muhammad. Aka danne shi, aka sa masa wuka, aka yanka shi. Aka zo kanka, sunanka Musa, what is your name? Kace sunana my name is Emeka.
Falillahi alhamdu ka sha, matuƙar kana da zubin da inyamuran da ba za a iya gane ka ba, ka gwada musu ma baka da alaka da ƙasar Hausa, wannan ya halatta, illa an tattaqu minhum tuqa. Ana wucewa kuma shikenan, wato ana kiran sallan azhar, jaddada sallanka, falillahi alhamdu, kana na matsayin ka na musulmi. Yawa, ina fata an gane. Yawa, wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da wato ainihin ayan take nufi. Allah madaukakin sarki yana faɗa, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
من كفر من كفر بالله من بعد إيمان من بعد إيمانه إلا من أكره وقلب مطمئن بالإيمان.
Man kafara billahi min Min ba'di imanihi. Na'am.
ولكن ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله.
Walakin man Allah ya ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, illa man ukriha, sai wanda aka masa tilas, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana cike da imani, to wannan bai da matsala. Walakin man sharha bil kufri sadaran, amma wanda ya bayyana kafirci a fili, fa alaihim ghadabun min Allah, to yana da azaba mai girma a wajen Allah. Abun nufi, ka kama hanya ne kamar yadda yake ta faruwa a kwanakin baya, yadda kabilan Biran ba sa mana adalci a ƙasar Hausa. In ka kama hanya na Plateau, za ka je ka Abuja, kawai sai su tara hanya su kona su yanka mutane haka kawai, wanda hakan ya bayyana a matsayoyi daban-daban. Hatta wani babban janar sun taba kama shi, suka kashe shi, suka jefa shi a cikin ruwa. To kaga irin wannan sai suka tsare ka, ka fito suka ga kuma kana kama da kabilar su, har kana dan jin ma wasu kalmomi nasu. Kai me sunanka? Sai ka ce musu Timoti. Kawai ka huta. Yawa, shine ka ce sunanka Timoti. Yawa, kana tsallake nan kuma ka zama Muhammadunka, ba shi kenan ba? Yawa, zai tsaga zuciyarka to ya shiga ne malam? Ai ba shiga zai yi ba, iyaka dai kai dai tsira da rayuwarka. To akan wannan idan kai baka da laifin komi a shari'ar musulunci, amma idan ka tsaya akan kafarka aka tambaye ka din, yawa, suka zo gadaran cewa suna da makami, kai iya abin da zaka iya yi. Me sunanka? Ce sunana Muhammadu. Ya kai maka adda, kai dojin, kai ma kuma ka kai masa hannu, ka samu addan a wajen kuka yi iya ba ta kashin da za ku yi da shi, ya kashe ka ko kai ka kashe shi, to kana aljanna. Yawa, dan saboda akwai makanin da ya kamata dole musulman su kori taurin rai da kuma turjiya. Ba ko da yaushe za a latsa ka ka ba da mene, ka ba da baya ba. A in kai haka zaka zama dokin hawa kenan. Yawa, to wannan kenan. Illa an tattaqu minhum tuqa, Allah ya ce sai dai abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka wanda yake kuma sabanin hakan ne. Sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar muku da kansa, yani fittaqiyati min damil haram wa farjil haram wa shirbil kham wa shahadatu zur wa shirki billah. Allah yana wato ainihin tseratar muku da kansa akan taqiya na haramu. Me taqiya na haramu? Shine mutum ya je yana neman yar anniya, ce ba ko kuke ce mana arna ba, kawai saboda yana bukatan ya taba jikinta ya ce kai da Allah rabu da su, kowa ma arne ne ai. Ba haka matasa mu suke ba mala, idan sun je wajen ƴaƴan arnan nan ana fara magana, ko kuke ce mana arna, sai ki jana magana da ke rabu da su, kowa ma arne ne. Yawa, saboda ya je wajen ƴan arniya yana bukatan mene? Ya taba jikinta ko ya zina da ita. Yawa, to wannan shine mene taqiyan da aka hada kenan, saboda danganin yayi zina da wane? Da arniya. Yawa, wa shurbil khamr, ya sha giya, shi da arni yayi taqiya gwada shi arni ne dan ya sha giya, wannan ma haramun ne. Yawa, dan ka sani kana matsayin ma'aikacin soja ko civil defense ko police, babu lasisin da aka baka matsayin ka na musulmi ka sha giya. Yawa, babu wannan lasisin da ka samu. In ka sha giya wallahi da ka je ka hadu da Allah. Kai musulmi ne, ka san kai musulmi ne. Constitution na ƙasar nan ƙarƙashin fundamental right ta baka dama na ka gwada kai addinin ka, kai addinin ka, ba wanda yake zai takura maka ko a ina kuma ka je kai addinin ka. Abinda constitution din kasa ta hana shine mene? Ka wato ainihin ta da fitina. Amma an baka dama ka je kai addinin ka, ka yada addinin ka yadda ya dace, ba wanda zai takura maka a ƙasa irin ta Najeriya. Wannan kenan. Saboda haka wa shahadatu zur, ƙarya, ka yi ƙarya, babu wanda ya takura ka, babu komi a ma'aikatan ku, kawai ka dinga zuka ƙarya kana mene, kana wasan kuɗin al'umma. Yawa, to wannan za ka yi bayani, ba taqiya ba ne wannan, za ka yi bayani gaban Allah. Wa shirku billah, saboda ka je neman kuri'a a wajen kristoci, ka ce ƴan uwanmu kristoci, da aka tsaya takarar gwamna ko shugaban ƙasa, to babu taqiya nan wajen, babu shi. Me ya kamata ka fito? Kai musulmi ne, sun san kai musulmi ne, Kawai ka nemi ƙuri'ar su in ku tal ko wato ina neman ƙuri'ar ku, idan na ci zan yi ƙoƙari muku adalci a matsayin ku na 'yan ƙasa, haka ƙasar ta tsara. Shikenan, amma ba ni maganar 'yan uwa na Kiristoci, ka zama arne. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya.